Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadi kashi na huɗu. Wallahi ki buɗe ƙofar nan kafin na buɗe ta da kaina. Cikin kuka Kadi ta fara magana, don Allah anti ki yi haƙuri. Haƙurin me zaki bani, 'yar iska mara mutunci? Har ni zan aike ki da kuɗi ki je ki yadda min su saboda baki san ciwon nema ba? Sai yanzu Kadi ta tuna da wani kuɗin aike da Anti Salma ta yi mata, gashi bata san inda kuɗin yake ba, shi yasa ta saki kukan. Alamin ko yana bakin ƙofa sai bugawa yake, amma ba wanda ya zo bare ya tunanin zai samu damar shiga cikin gidan. Waiwaye ya fara ko zai ga wani yaron ya aika shi cikin gidan, amma bai ga kowa ba. Hankalinsa a tashe kutsa kai cikin gidan ba tare da ya yi tunanin komai ba. Sallama yake amma ba wanda ya amsa shi, yayin da Kadi take ƙara sakin kuka haɗi da ihu tana neman ɗauki. Gaba ɗaya ta fita a hayyacinta, abinka da mara lafiya. Momi ko tana ɗaki tana aikin bacci, sai ka ce ƙasa, wai duk abin da ake bata sani ba. Ganin babu mai ceton Khadija yasa Al'amin danna kai cikin ɗakin a firgice. Salma ta fara ihu. Wayyo jama'a, gardi! Ihu take tana kiran mutane. Allah sarki Kadi, ihun Salma yayi yawa ne yasa ta buɗe ƙofar toilet ɗin. Tana buɗewa ta fito da sauri. An Salma, dukan ki yayi. Yana ina gardin? Kallon ta kawai Al'amin yake, ya rasa me ce me ke ya gaya mata ya ji daɗi. Wani tuƙin baƙin ciki ne tokare masa zuciya. Bai iya cewa komai ba sai ma sarƙe hannunsa da yayi a cikin aljihun rigarsa yana aika mata wani irin kallo. Ita ma Anti Salma shi take kallo tana mamakin ƙarfin hali irin na Al'amin. Kallon kallo suka tsaya suna yi. Kadi ko bata ma gan shi ba, kasancewar yana daga bakin ƙofa ne bai ƙarasa shigowa ciki ba. Anti Salma, yana ina gardin? Ni fa ban ga kowa ba. Ita ko Salma ta kasa daina kallon Al'amin, ganin shi take tamkar ba mutum ba saboda tsabar haɗuwar da yayi. Jiyowa ce ta ɗauke Kadi da wasu zafafan maruka har guda biyu. Don uwarki ki fito min da kuɗi na, wallahi ba zan ɗauki asara ba. Ballagaza kawai, kin je an da ki an kaɗe ki a garin shegen gudu, kin ɗora wa iyayenmu wahalar kwanan asibiti. Kuka sosai Kadi ta sa tana shafa kuncinta. Don Allah anti ki yi haƙuri, wallahi kuɗin sun faɗi. Wata uwar ashar Salma ta saki tana ƙara matsawa kusa da Kadi da niyyar dukanta. Da sauri Al'amin ya sha gabanta, kar ki sake ki ƙara dukanta tun kafin kai ki ta gane waye ta faɗa. Jikinsa tana kuka, don Allah ka ba ta haƙuri, wallahi duka za ta yi min. Jiyo da ita yana share mata hawaye, ganin fuskar Al'amin ya sa Kadi ta ƙara shigewa jikinsa tana kuka. Don Allah ka taimake ni, wallahi kashe ni za ta yi. Addu'a ya fara tofa mata yana ƙoƙarin zame ta daga jikinsa. To ya isa haka, ki nutsu, ba abin da za ta miki. Ke kuma ki yi haƙuri, ni zan biya ki kuɗin ki ko nawa ne. Washe baki an mata tana ƙaƙaro murmushin dole haɗi da yaudara. Anya za ka iya biya na? Kuɗin fa suna da yawa. Kar ki damu da ki taɓa min wannan, gwara ki da baki ko nawa ne kike nema, ta faɗa. Yana nuna Kadi wacce ke manne a jikinsa ta ke da ya sake ta saboda sanin halin Aunt Salma. To malam, kuɗin 10,000 ne, sai ka yi gaggawar biya na, in ba haka ba na mata dukan mutuwa, kin san dai halina. Hannu ya sa aljihu ya zaro rafa ɗin 1,000 ya cilla mata. Ɗauka ta tana murna haɗi da ficewa daga ɗakin. Ta bar su Khadija daga ita sai Al'amin. Da sauri Kadi ta ƙwace jikinta, sai yanzu ta jo ta irin kunya ta kama ta. Juya mata baya tai tana hawaye, kafin ta juyo har Al'amin ya fito daga ɗakin. A tsakar gida ya ga Aunt Salma ta zauna tana ƙirga kuɗin. Fuska ta ɗauke da murmushi sai ka ce wacce aka yi wa albishi da kujerar Makka. Ko kallon inda take bai ba, ya fice daga gida yana mamakin abin da ya faru. Mota ya shiga ya ja ta da mugun gudu ya bar unguwar. Da sauri Kadi ta fito tsakar gidan amma bata ga kowa ba sai Aunt Salma da ke ƙirgar kuɗi. Ɗakin Momi ta shiga tana tashin ta. Momi, kin ga Aunt Salma ko? Ya tuna fuska Momi ta tana buɗe ido. Ke ban san iskancin banza. Yaushe Salma ta zo gidan nan, ita take gidanta? Turo baki Kadi ta tana bubbuga kafa, wallahi Momi ta zo. Da tuni ta kashe ni, sai dai wannan mutumin ya zo ya cece ni. A firgice Momi ta tashi ba tare da ta ce komai ba. Ta fito tsakar gidan tana faɗa, wai ke Salma wace irin jarababbiya ce? Baki da haƙuri ko kaɗan. Na gaya miki zan biya ki 500 ɗinki, amma sai da kika zo kika dakar min yarinya. Kasa ƙarasawa ta ganin kuɗi a baje Salma tana ƙirgawa. Da sai ta ƙarasa kusa da ita tana tambayar ina ta samu kuɗi haka. Kadi ko tsayawa ta tana kallon ikon Allah. Momi, wani ne ya bani biyan bashin kuɗin da Kadi ta min asara. Ke yar nan, wannan wani irin ɗan albarka ne, a ina yake? Tabe baki Salma ta tana nuna Kadi. Momi, ki tambayi yarki, naga kamar ta san shi. Yar albarka, waye wannan wanda ya ba da irin wannan maƙudan kuɗi haka? Turo baki Kadi ta tana jin haushin ƙin yi wa Aunty Salma faɗa da Momi ta saboda ta ga kuɗi. Wanda ya kaɗe ni ne a makaranta, ni ma kawai ganin shi ne. Nan Kadi ta ba Momi.
Labarin abin da ya faru, amma duk da haka bata damu ba, sai ma cewa take da Salma sai sun raba kuɗin, tun da dai ba kuɗinta ne duka ba. Suna cikin haka Abba ya dawo daga kasuwa. Tun daga ƙofar gida ji duk abin da yake faruwa, shi yasa ya ɗauki gallelan sanda ya shiga cikin gidan ransa a ɓace. Da sauri Abba ya ƙara shiga yayin da Momi take ƙoƙarin amshe kuɗin gaba ɗaya a hannun Salma. Yana shiga yayi kan Kadi da wannan ƙaton sanda yana duka. "Wayyo Allah, na shiga uku, don Allah Abba ka yi haƙuri. Wayyo Allah na." Kuka take mai tsuma zuciya tana ba shi haƙuri. Salma ko tana gefe sai dariya take yayin da Momi take ba shi haƙuri, amma ko sauraron ta bai ba. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya ƙyale ta yana huci. "Uban wa ya baki damar kawo min ƙato har cikin gida? Bai ma tsaya iya tsakar gida ba, sai da ya shiga har cikin ɗaki." "Walla Abba, ba ni na kawo shi ba. Tare suka zo da Anti Salma." Zaro ido Salma sai tana niyyar magana ta ji sanda ya ɗauka a gadon bayanta. Kuka ta sa tana kiran Momi. Momi ko ta gudu ɗaki ganin yadda ran Abba ya ɓaci. Haka ita ma yi mata duka tare da yi mata kashedi sosai. "Wallahi Salma, ki shiga hankalinki. Yara biyu amma baki hankali ba. Kusan kullum sai mijinki ya kawo ƙararki akan rashin zama a gida. Baki da aiki sai na yawo. To daga yau na ƙara ganin ki a gidan nan sai ranki ya ɓaci. Mara kirki kawai. Tashi ki bar min gida yanzu, ba sai an jima ba." Da sauri Salma ta tashi tana haɗa kan kuɗinta. Tsawa Abba ya daka mata, "Ki ajiye wannan kuɗin kafin na ƙara miki wani duka. Masu son kuɗin tsiya. Kuɗin da sai kun mutu za a ƙara ƙera wasu ma." Duk irin dukan da Salma ta sha sai da ta kalli Abba tana son ɓoye wasu daga cikin kuɗin. Ganin ya kafe ta da ido ne yasa ta ajiya tana cin takaici a ranta. Da ƙyar ta iya ta tashi ta bar gidan. Sai da ta biya kemis ta sai maganin ciwon jikin kafin ta wuce gida. A falo ta haɗu da daɗin Hanan yana tambayanta daga ina, amma ko kallon inda yake bata yi ba ma, ta wuce ɗaki. Taɓe baki yana mata addu'ar shiriya. Jikin bishiya Khadija ta koma tana aikin kuka. Dama ta saba a dake ta ta wuni tana kuka a gurin, duk irin rarrashin da za a yi mata ba za ta yi shiru ba. Salma na fita Abba ya tafi gurin Kadi yana kiran sunanta. Tuni jikinta ya fara rawa tana kakkarwa, a tunaninta duka zai ƙara mata. "Zo nan Khadija." Da sauri ta ƙarasa gaban shi ta buɗe baki tana ba shi haƙuri. Hannunta ya kama ya nufi ɗakin Momi da ita. A bakin gado ya ce ta zauna yana mai jin tausayin ɗiyar tasa. Sai yanzu yake da na sanin dukanta da ganin yadda jikinta ya kumbura har jini ya ɓata mata riga. "Haba Khadijan Abba, me yasa kike biyewa Salma kuna bani kunya? Tun kina karama nake miki faɗa akan kula Salma, kin fi kowa sanin rashin haƙuri irin nata, ba ki jin magana ko?" Cikin nutsuwa Kadi ta fara magana. "Abba, ka yi haƙuri idan na ɓata ranka, wallahi ban yi da niyya ba, ko kaɗan bana son ɓacin ranka Abba na. Allah ne ya kawo tsautsayi hakan ta faru, ya kamata ki kiyaye faruwar hakan gaba." Da ta amsa tana goge hawayen fuskanta. Sai yanzu Momi sai magana tana ƙaryar da kai. "Malam, sannu da zuwa." Ko kallon ta bai amsa da yauwa. Ruwa ta kawo masa ya amsa yana cika yana batsewa. Tunda Al'amin ya tafi yake tunani a ransa. Tausayin Daɗi ne ya mamaye masa zuciya, babu abin da yake tunawa sai lokacin da ta riƙe shi tana cewa ya taimake ta. Haka ita tunani, wani yayi tsaki, wani ko murmushi yake sa shi. "Tabbas na yi dacen mata, ina son mace mai tsoro da shagwaba, sai dai bana son mace mai saurin kuka." Murmushi yayi yana jin wani irin nishaɗi a ransa. Ya so zuwa gida amma baya so ya je wa Ummi a wannan yanayin da yake ciki, shi yasa ya wuce gurin abokinsa Bashir. Yana zuwa gidan gateman ya buɗe masa gate. Suka gaisa, ya dan bashi abin ihsani, godiya baba mai gadi ya masa, yana masa fatan alkhairi kafin ya wuce ciki. Sai da ya fara shiga cikin gidan ya gaida su Momi kafin ya ƙarasa ɗakin Bashir. Da sallama Al'amin ya shiga, ai da sauri Bashir ya tashi yana cewa, "Wa zan gani haka? Yau muna da manyan baƙi. Al'amin, kai ne a gidan?" Dariya Al'amin ya, "Kaga malam, idan baka ji daɗin zuwa na ba sai na koma." Zaro ido Bashir ya, "Ko dai dama ba guri na ka zo ba? Na ga alama zance ka zo gurin Maryam." Take a nurin fuskar Al'amin ya ɗauke yana ɓata rai. "Haba abokina, sau nawa zan gaya maka ni ba soyayya nake da Maryam ba, amma ka ƙi ji. To ai na ga ka ƙi sama mana yaya, shi yasa nake ganin ka amincewa Maryam ɗin tunda ta nuna tana yi da kai, kaga sai mu sha biki." "Wa ga ma ba ni da budurwa? To ni na samu wacce zan aura, ita ma Allah ya bata miji, ya bata miji na gari da amin." Bashir ya amsa yana nuna wa Al'amin kujera da ke bakin gadonsa. Zama Al'amin ya yana miƙa masa hannu suka gaisa. Shiru ne ya biyo baya, shi yasa Bashir ya fara magana saboda ya san halin miskilanci irin na Al'amin, ba lallai ya magana ba. "Abokina, wace mai sa'ar ce ta nasarar mallakar wannan zuciyar taka wacce 'yan mata da yawa suka yi ƙoƙarin samun Allah bai ba su ba?" Murmushi Al'amin yayi yana ƙararsa.
Ni ba wannan maganar ta kawo ni ba. Ganin babu alamar wasa a fuskar abokin nasa, a kuma damuwa ya gani a tare da shi, shi yasa ya natsu yana tambayar sa abin da ke faruwa. Gyara zama Al'amin yana ba shi labarin abin da ya faru tsakaninsa da Khadija tun daga lokacin da ya kaɗe ta har zuwa abin da ya faru a gidansu yanzu. Mamaki ne sosai ya kama Bashir tare da tausayawa abokinsa. Ya so Al'amin ya auri ƙanwarsa Madam, amma taki sai gashi zai kai kansa gidan da bai dace da shi ba. Dafa kafaɗar sai yana magana, idan har abotar mu ni da kai ta gaskiya ce, to zan baka shawara da ka haƙura da neman auren Khadija. Ba zan ɓoye maka ba, a yadda ka bani labarinta da na iyayenta, na fuskanci suna da babbar matsala wanda ba ta warkewa in dai mutum ya kamu da ita. Shiru Al'amin yana kallon sa har sai da ya sa aya ya zaro ido. Al'amin yayi yana cewa, wani irin ciwo ne wannan abokina? Ko ma wani iri ne, ni zan iya nema masa magani a duk inda yake. Dariya Bashir ya saboda yadda ya ga lokaci ɗaya abokinsa ya burkice akan mace, shi da ko 'yan mata ba kulawa yake ba. Al'amin kenan, ba za ka iya masa magani ba, sai dai ka yi daidai gwargwadon ka, saboda sun yi nisa ba sa jin kira. To ni ka gaya min ciwon sai na san abin yi, ba dariya na zo ka sa ni gaba kana yi ba. Al'amin, suna fa da ciwon son kuɗi wanda suka ɗora wa kansu. Wallahi duk mutumin da ya ɗora ma kansa son abin duniya baya taɓa isarsa, ko da zai zama ƙaruna, tunda ba su da godiyar Allah a ciki ba, duk da suna da rufin asiri. Har gumi ya rufe Al'amin ya kasa magana. Dafa Bashir yayi yana cewa, ka je ka yi tunani a kai. Wani irin tunani zan yi? Na riga na san ba zan iya haƙura da Khadija ba, saboda ba ta da halin 'yan gidansu gaba ɗaya, halin mahaifinta ta ɗauko. Kaga ko ba zan ƙi ta ba tunda tana da hali mai kyau. Sai dai ka bani wata shawara na ji ko zan iya ɗauka. Maganar son kuɗi kuma ai su ya dama, ni ba ruwana. Na tabbata Khadija ba ta da son abin duniya. Ranar fa da Ummi ta bata kuɗi a asibiti, wallahi kasa amsa ta yi, ta ma sinke da kanta ƙasa, ko kallon kuɗi ba ta yi ba. Na tabbata ba ta da wannan halin. Tabbas Bashir ya shaida halin Kadi yana da kyau, sai dai yana tsoron aure a irin wannan guri. Fatan alkhairi yau abokin nasa. Daga nan suka fara shirya yadda za su je gidan Skada a matsayin waɗanda suka je neman aurenta. Abokina, ka yi haƙuri fa zuwa gidan yanzu, ka bari gobe da yamma ka zo mu je gidan. Ni zan raka ka, sai mu je yadda za a yi ba. Ɓata rai Al'amin yayi, yana ganin kamar gobe ta yi masa nisa. Da ƙyar ba shi lallaɓa shi tafi gida, don ko abinci ƙin ci yayi. Ƙarfe 5 na yamma Al'amin ya dawo gida. A falo ya samu Ummi da ƙanwar Safiya suna hira. Sallama ya musu, suka amsa masa. Kan sha ƙasa ya gaida Ummi kafin Safiya ta gaida shi. Babana, ka ci abinci kuwa? Na ganka duk kayi wani iri, ko dai an samu matsala ne? So ta kiyaye. A'a Ummi, ba wata matsala, yunwa nake ji. Kallon Safiya yana cewa ta zubo masa abinci. Tana yauki ta tashi, bata fi minti 3 ba ta kawo abincin. Ta da jin kamshin abincin ka san ba zai yi daɗi a baki ba, amma saboda sanin halin Ummi ba ta so a taɓa mata auta, shi yasa ya shirya fara juya abincin. Babana, ka ci mana, ka tsaya sai juya shi kake yi kamar magani. Ya na fuska ya jin wani uban yaji a cikin abincin, gashi salon babu wani magin kirki a ciki. Da iya haɗewa ba, ya ɗauko tushi ya zuba a ciki. Ran shi a ɓace ya kalli Safiya, wacce irin yarinya ce ne ke har yanzu baki iya girki ba, bare haɗa lemu? Baki da aiki sai riƙe waya fa zuwa gidan ƙawaye. Hararsa Ummi ce, haba babana, dole fa ka ji abincin Safiya bai maka daɗi ba, tunda ka saba da cin abinci a gurare masu kyau. Dan Allah Ummi ki yi haƙuri na hukunta wannan yarinyar. Rashin yan girki babbar matsala ne a gurinta. Ko kina so ta yi aure a koro mana ita? Kuɗi fa na biya mata ta je koyon girki, amma ta ƙi zuwa. Kina kallo baki mata magana ba. Ya ƙare magana yana kallon Safiya wacce ta haɗa gidan sama da ta ƙasa, ita dole an yi mata ba daidai ba. To ka yi haƙuri, za ta je in je koyon girki ne. Ke kuma kina ji ana magana ba za ki iya bashi haƙuri ba, sai ya taɓa kiki ce za ki wa mutane kukan banza. To ko kallon ta Al'amin bai sake ba, ya bar falon. Restaurant ya je ya ci abinci, duk da shi bai ma san cin abinci a waje bane, amma ba yadda ya iya, haka ya ci. Bai dawo gida ba sai da ya sallar magarib. Yana dawowa ya kwanta a ɗaki yana tunanin da ya saba, duk da masoyiyar ba ta san yana yi ba. Washe gari ma haka yake, restaurant ya ci abinci, daga nan ya wuce gurin Ahmad. Suna shirya yadda za su koma America saboda hutun su ya kusa karewa. Bai bar gidansu Ahmad ba sai da ya sallar la'asar. Tun a hanya yake gawa Bashir ya shirya su tafi gurin Kadi. Shi wallahi bai yi baccin kirki ba, duk juyi sai ya ganta a kusa da shi. Dariya sosai Bashir yake masa, haɗi da tsokanarsa akan cika baki da yake idan ya ga suna kula 'yan mata. Ni dai ka fito gani a ƙofar gidanku.
To ka shigo ciki ku gaisa da mama. Ni dai kawai ka fito, idan muka dawo zan shiga. Haka Bash ya fito suka wuce gidan su Kadi. To masu sauraro, a nan zan dakata.